Assalamu alaikum. Ƙasan Amerika ta sa takunkumi wa ƙasan Iran a ranar Laraba. Akwai wani kamfanin na Muhammad Hussaini Ayatollah Ali Khamenei, ɗan Ayatollah Ali Khamenei, wanda yake shigar da mai ƙasar Rasha da China da sauran ƙasashen Turai. Sun sa musu takunkumi ne bisa bayan wannan harin da suka kai a cibiyar inganta makamashin nukiliya na Fordo, Isfahan da kuma Natanz. Sun ce suna so su raunata ƙasan Iran ta hanyar sa musu mugun takunkumi wanda babu wanda zai siya mai nasu. To wannan kamfanin tana fidda gangan mai 1,800,000 kowane rana. Suna amfani da jirgin ruwa suna fidda mai a ƙasashen duniya. Amma ƙasar Amerika sun sa musu mugun takunkumi wanda ba za su fitar da gangan mai ko ƙwaya ɗaya ba wa kowane ƙasashe a duniya. Sun ce sun yi haka ne ba don komai ba saboda su raunata ƙasan Iran wurin mallakan makamin nukiliya, sannan kuma taimakon da suke wa ƙasan Yemen da Hezbollah da kuma Hamas, suna so su kawo ƙarshen su a duniya. Sannan kuma Donald Trump a bisani ya ƙara gargaɗin sauran ƙasashen duniya cewa duk wani ƙasan da ya siya mai ɗin ƙasan Iran, to sun yanke kasuwanci da shi har abada, sannan kuma za su sa mishi mugun takunkumi wanda zai raunata shi. Wannan ya ja kunne sosai cewa kar wani ya kuskura ya yi ƙoƙari ya siya mai ɗin ƙasan Iran. Idan ya siya mai ɗin ƙasan Iran, to za a sa mishi mugun takunkumi. A bisani ƙasan Tarayyar Turai da kuma ƙasan Amerika sun zargi ƙasan Iran da kama mutanen ƙasashen waje, ƙasashen Turai da kuma 'yan jaridu. Suna zargin cewa akwai wani ɗan jaridan da suka kashe na ƙasan waje, da kuma suna kama mutane na ƙasan waje ba don komai ba saboda cin zarafin mutane. To ministan yaɗa labarai na ƙasan waje Ismail Baghaei ya ƙaryata wannan jita-jitan ko wannan zargin da ake yi wa ƙasan Iran. Ya ce wannan zargin ƙarya ne, sharri ne, sannan kuma suna so su kau da hankalin mutane ne da kisan da Isra'ila take yi wa Falastinawa da kuma ƙoƙarin cewa sun hana su abinci, shigo da abinci na ƙasashen duniya, da irin kisan kama karyan da suke wa Falastinawa a duniya, da kuma barinsu da yunwa, da hana shigo abinci da ake yi daga Egypt, Jordan da ƙasashen duniya. Ya ce suna so su kautar da hankalin mutane ne kar duniya su ringa magana akan wannan. To sai suka yi amfani da ƙasan Iran cewa Iran suna kidnapping ɗin, wato suna safaran, suna ƙwace, suna kama mutanen ƙasan waje, musamman na ƙasashen Turai. Ƙasan da suka zargi Iran akwai Albania, akwai Germany, akwai Faransa, akwai America, akwai Belgium da sauran ƙasashe. Suka ce lallai dole a hora ƙasan Iran bisa wannan mugun ta'asan da take yi. Sannan kuma ministan yaɗa labarai na ƙasan waje na ƙasan Iran Ismail Baghaei ya ce zaman da suka yi za su yi da Amerika akan maganan nuclear enrichment, wato inganta makamashin nukiliya, ya ce zama ne wanda za su yi shi suna da wayansu conditions, wato wasu dokokin da za su sa kafin a yi wannan zaman. Ya ce na farko shine dole za a biya su diyya da abin da aka yi musu a wannan harin da aka kai musu a cibiyar inganta makamashin nukiliya lokacin da ake daidaitawa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Isra'ila. A lokacin ƙasan Amerika ta yi amfani da dama ta kai musu hari. Ya ce dole a biya su diyya. Wannan diyyan na kai wa cibiyar inganta makamashin nukiliyan su na Fordo, Isfahan da kuma Natanz. Sannan kuma ya ce ba za su yadda ba, dole ne a rubuta a rubuce cewa idan Amerika ta ƙara kai hari a lokacin da suke daidaitawa, to fa za su ɗau mataki mai tsauri. Suka ce ba za su yadda ba ana rubuta alƙawari kuma ana cin amana. Ya ce dole sai an biya su diyya kafin nan ma su zauna su yi zama. Dole sai an biya su diyya don ba su yadda ba cewa Amerika ta kai musu hari ne lokacin da ake daidaitawa, lokacin da ake agreement tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Abin da ƙasan Amerika suke ba. A bisani, kamar yadda na gaya muku, shi wayan da Benjamin Netanyahu ya yi da Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, akan shugaban ƙasar Rasha ya gargaɗe shi kar ya kuskura ya yi amfani da nuclear weapons, makamai masu ƙare dangi, harin da yake shirin kai wa ƙasan Iran, kar ya yarda ya amfani da wannan makamin. Sannan kuma Vladimir Putin ya sanar da Iran cewa su shirya fa, ƙasan Amerika suna nan ta ƙarƙashin ƙasa da ƙasan Isra'ila suna shirin kai musu mummunan hari. So su yi ƙoƙari su shirya cewa akwai wani hari, sun samo bayanan sirri ta ƙarƙashin ƙasa cewa ana shirin kai musu wani mugun hari a ƙasansu, so su yi ƙoƙari su shirya. Sannan ƙungiyar Larabawa na duniya gaba ɗaya sun yi farin cikin abin da Keir Starmer, Prime Minister ƙasar Ingila, ya yi na ƙoƙarin cewa dole ne, wajibi ne ƙasan Falastini ya zama ƙasa mai cikakken iko, kuma zai gabatar da ƙudurin a watan 9, kamar yadda ƙasashen duniya suka sanar cewa ƙasan Faransa, ƙasan Ingila, ƙasan China, ƙasan Rasha duk sun ce za su sa hannu kuma za su zantar da cewa lallai sun yarda ƙasan Falastini ƙasa ne mai cikakken iko. Ƙasar Larabawa sun ce sun ji daɗin wannan abun, sun ce ya zama dole ne a yi amfani da 1948 agreement, wato 1948 daidaita yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasan Amerika da ƙasashen Larabawa akan cewa ƙasan Isra'ila ba za ta wuce wannan yankin da aka yanka mata ba. So dole suka ce idan aka zo za a amfani da wannan agreement kamar yadda ƙasan Isra'ila suke amfani da suke shiga ƙasashen Palestine suna yankan gidaje, suna koran Falastinawa daga gidajensu, suna musu satan dabbobi. Kamar zan sa muku wani bidiyo wanda sojojin Isra'ila, wannan mutanen ƙasar Isra'ila da taimakon da sojojinsu suka shiga inda Falastinawa suke, suna musu satan awaki, suna ɗibewa. Akwai kuma ma inda suke koransu, suke rusa gidajensu, duka haka ya faru. So ƙungiyar Larabawa, ƙasashen Larabawa sun ce sun ji daɗin abin da Keir Starmer ya yi na tabbatar cewa ce zai goyi bayan ƙasan Palestine masu cikakken iko. A bisani Supreme Leader na ƙasan Iran, Ayatollah Ali Khamenei, shugaban malamai kuma shugaban duk wani shugaba a ƙasan Iran, ya ce confrontations, wato wannan kai harin da Amerika take shirin yi wa ƙasan Iran, ba don komai ba ne a cibiyar enrichment nuclear programs, wato cibiyar inganta makamashin nukiliyan su, ba don komai ba ne suke ƙoƙarin da wato Fordo, Natanz da kuma Isfahan. Ya ce ba don komai ƙasan Amerika suke yi ba suka sa ido saboda kawai saboda su musulmai ne, sannan kuma suna ƙoƙari su ga sun kashe duk wani masu ilimin su, masu ƙera makamai, masu ƙera nuclear weapons, duk wani mai ilimin su suke so su kashe. Ya ce kawai kawai suna amfani da wannan ne kawai su gani mutanen duniya su gane cewa fa ba sa so su mallaki makamashin nukiliya. Ya ce ba shi ne zancen ba, zancen kawai musulunci ne ba sa so, sannan kuma ba sa so a ce ƙasan Iran suna da masu ilimin fasaha na ƙera makaman zamani da kuma abin da zai zama musu barazana a duniya. A bisani kuma ministan foreign minister na ƙasan Syria, Asaad Al-Shaibani, ya kai ziyara wa ƙasar Rasha, inda ya haɗu da Sergei Lavrov, wato foreign minister na ƙasar Rasha, ministan yaɗa labaran waje na ƙasar Rasha. Ya haɗu da shi, ya ce yana so su ƙulla zumunta mai ƙarfi kamar yadda aka san su a da. Ya ce ya kawo ziyara ne ba don komai ba saboda su ƙulla zumunta wanda zai kawo ƙarfi tsakanin ƙasashen guda biyu. Sannan shi foreign minister na ƙasar Rasha, wato ministan yaɗa labarai na ƙasar Rasha, Sergei Lavrov, ya yi jawabi, ya ce yana fatan cewa shugaban ƙasar Rasha Jelani zai zo ranar Oktoba, wato 15 ga watan 10, wanda za a yi taron ƙasashen Larabawa na duniya wanda za a yi shi a birnin Moscow. Ya ce yana fata shugaban ƙasar Syria Jelani yana tunanin cewa zai kawo, shi ma zai shigo wannan tawagan shugabannin Larabawa na duniya. Ya ce yana fatan ya kawo ziyara wa ƙasar Rasha tun bayan haɓakar da gwamnatin Assad na wata shekara da ya gabata, Disamba, wato watan 12, 12 ga watan 12, 2024 da ya gabata, wanda aka kifar da gwamnatinsa, wanda ƙasar Rasha ta bashi mafaka ya zauna na har abada a ƙasar Rasha. To Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗin mu kuna neman bidiyo.